Jama'a masu bibiyan mu a wannan channel namu na Bamai na Maths Class, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyo namu za mu fara differentiating ɗin implicit functions. Kamar yadda dai aka sani, dama muna nan a cikin differentiation, inda muka ga product rule, muka ga chain rule, muka ga quotient rule, yanzu kuma za mu ga differentiating na implicit functions. So shi implicit functions, ta yaya ake gane implicit function? Shine in an baka equation ɗin, za ka ga gauraye yake da x da kuma y. Kamar a nan in ka duba, akwai x, akwai y, akwai x, akwai y. So yawanci a wancan za ka ga y a gefe, masu x a gefe. A sauran examples da muka yi a baya waɗanda suka shafi su chain rule ɗin ko product rule ɗin ko quotient rule ɗin, ana ware y ne daban. Amma nan za a ga a haɗe suke, x and y are merged together in one equation. So such kind of equations, we call them implicit functions. So yanzu a nan ce mana aka differentiate x square plus y square equals to 4xy. So za mu fara da cewa solution. Daga nan sai mu duba me aka ba mu, ce mana aka yi x square plus y square equals to 4xy. So yanzu sai mu fara differentiating, amma ya kamata mu tuna cewa duk sanda za ka yi differentiating ɗin y, in dai function yana ɗauke da y, so sai ka samar dy over dx, saboda kana differentiating ɗinsa ne. Yanzu ana muka differentiating ɗin x square with respect to x, kaga zai zama na 2x kenan. In muka tuna standard derivatives ɗinmu, tunda 2 ɗin nan za ta dawo nan, can kuma za ka ɗebe 1, saura 1, ba sai ka sa ba tunda wance. Then plus nan ma y 2 za ta dawo nan, ya zama 2y. To tunda y ce, dole sai ka sa mata dy over dx equals to, a nan in muka duba product ne saboda x da y a haɗe suke. Saboda haka yanzu za mu ɗauki 4x ɗin nan constant mu ajiye ta, kar mu taɓa ta. Mun sa 4x. To sai mu differentiating ɗin y ita kaɗai, mun san za ta ba mu dy over dx. Yanzu sai mu ce plus, ɗazu 4x muka ajiye constant, yanzu kuma sai mu ajiye 4y constant. Mun ajiye 4 da y. In muka yi differentiating ɗin x ita kaɗai, 1 za ta bayar, tunda ba ta da power, kuma ana differentiating ne with respect to x ɗin. Saboda haka tunda x ce ita kaɗai, za ta ba mu 1. 1 times 4y ɗinmu yana nan a 4y. Saboda haka wannan shi kenan, mun gama differentiating. To daga nan sai mu duba common ko kuma mu collecting like terms, masu dy over dx mu haɗa su. Wannan yana da dy over dx, wannan ma yana da dy over dx. Saboda haka masu dy over dx za mu haɗa su a nan. Saboda haka wannan zai taso ya dawo nan, sai ya zama negative. Ita kuma 2x ta tsallaka can, ita ma ta zama negative. To daga nan muna da dy, okay, 2y dy over dx. Wannan 4x dy over dx ɗin ya tsallako zai zama minus 4x dy over dx equals to, a can dama muna da 4y, 2x ɗin nan in ta tsallako za ta zama minus 2x. To daga nan in muka duba dy dx, dy dx in common, sai mu cire dy over dx a waje, mu yi factoring ɗinsa out kenan into, a nan dy over dx already out, saura 2y kenan, minus ga minus, nan ma dy over dx already tana waje, saura 4x equals to 4y minus 2x. So daga nan tunda dy over dx muke nema, tunda dama nan ce mana aka yi differentiate, tunda an ce differentiate kuma ai kaga ana neman dy over dx kenan. To tunda muna da dy over dx, za mu dividing both side by me? By 2y over 2y minus 4x. So nan za mu yi dy over dx into 2y minus 4x over 2y minus 4x ɗin equals to 4y minus 2x over 2y minus 4x. Kaga mun yi dividing both side by 2y minus 4x. Saboda haka wannan 2y minus 4x, 2y minus 4x sun mutu. Daga nan ya bar mana iya dy over dx ɗinmu equals to wayancan. So a nan 2 is common, tunda 2 za ta shiga 4 kuma ga ta a can, sai mu cire 2 waje. Kaga 2 into 4 saura 2 kenan, ga y. Then minus 2 ɗin nan already tana waje, saura x.
Over nan ma 2 is common, mun cire 2 waje, tunda 2 a waje saura y a ciki, minus can ma 4 divided by 2 is 2 da kuma x. Saboda haka yanzu daga nan 2 ɗin nan ta kashe 2. Abinda muke da shi saura dy over dx is equals to 2y minus x all over y minus 2x. So wannan shine derivative na wannan function da aka bamu, kuma shi haka ake yi in za a differentiate ɗin implicit functions. Mun gode.